أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه وحكم بشريعته إلى يوم الدين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. Yau mun wuni Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya yi hakan ya zama daidai ne kuma 5 ga watan Maris, wata na uku miladiya, haihuwa Annabi Isa idan tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 25. Muna nan a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda aka fi sani da masallacin Uldu, a cikin wannan gari na Tawa, a wannan ƙasa tamu mai albarka, Jamhuriyar Nijar. Allah ya ƙara muna albarka ga baki ɗaya. Muna cikin sura nan ta uku har yanzu, wato Suratu Ali Imran, inda muka kwana a ƙarshen aya ta 19, wanda za mu koma kaɗan a kanta, sannan sai mu ci gaba da abin da ya biyo baya. Muna cikin littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Allah ya ce, inna dina.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya ce, inna dina al-murdi inda Allahi al-islam. Addini wanda yake shine Allah ya yarda da shi a bautata mishi a kansa da abin da ya zo da shi shine musulunci. Ba addinin Yahudawa ba, ba addinin Nasara ba. Babu wani addini da Allah ya sanya ma suna Yahudanci, haka babu wani addini da Allah ya sanya ma suna Nasrananci, wato Kiristanci. Dukkanin annabawan da Allah ta'ala yake aikowa, Allah ya aiko su ne da musulunci. Da musulunci Allah ya aiko su. Don haka babu wani addini wanda yau zaka bauta wa Allah kai mutum a ƙarƙashinsa kuma Allah ya karɓi wannan bautar taka sai musulunci. Duk yadda zaka kyautata wannan bautar, duk yadda zaka yi ta, matuƙar ba ka yi ta ba ne a kana musulmi kuma ka yi ta ne a ƙarƙashin musulunci, to wannan bauta fa ba karɓaɓɓiya ba ce, Allah baya son ta. Da yawa Yahudawa suna jingina Annabi Ibrahim a gare su, haka nan Kiristoci suna jingina Annabi Ibrahim a gare su, kasancewar Annabi Ibrahim shine uban dukkanin musulmi. To amma sai Allah ta'ala ya ba su amsa, ya ce ai ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima walam yakun minal mushrikina.
وما كان من المشركين.
Wa ma kana minal mushrikin. Shi Annabi Ibrahima bai zama to ba Yahude ba, wato baya bin addinin da Yahuda suka sanya ba suna da sunan Yahudanci. Haka nan ba Kirista ba ne, baya bin addinin Kiristanci. Sai dai shi Annabi Ibrahim ya zamanto hanifan, wato mai barin dukkanin waɗansu barna na addinai zuwa ga addinin musulunci shi kaɗaya. Muna iya gane wannan bayan faɗin Allah ta'ala a cikin wannan suratu Ali Imran da ya ce inna ad-dina inda Allahi islam. Haka idan muka koma cikin suratu Baqara, madaukakin sarki ya kawo mana ire-iren waɗannan gabaki ɗaya, musamman ayoyi guda biyu waɗanda suka yi magana akan musulunci kai tsaye. Ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kafa. Allah ce ya kona na imani, ku shiga addinin musulunci gabaki ɗaya. Ashe babu wani addini da zan bauta wa Allah ko ka bauta wa Allah ko mu bauta wa Allah sa'an nan wannan bautar ta zama to karɓaɓɓiya ce sai idan mun yi ta a cikin musulunci. Don haka Ubangiji ta'ala ya ce inna dina, lalle shi addini almurdi inda Allah, wanda Allah ya yarda a bautata mishi a cikinsa, al-islam shine musulunci. Ay shar'u al-mub'ath bihi ar-rusul, al-mab'uth bihi ar-rusul, ma'ana shari'a wadda Allah ya aiko manzannin shi da ita, al-mabniyu ala tauhid, wadda kuma shi musulunci nan an gina shi ne akan tauhidi, wato kade ta Allah madaukakin sarki. Wa fi qira'atin, malai ce a cikin wata qira'a ana karantawa bi fatihi hamzatin, wato anna dina maimakon inna dina. Wa makhtalafa alladhina utul kitab, Allah ya ce waɗanda aka bai wa littafi su ne Yahudu wa Nasara, domin su ne waɗanda aka bai wa littafi a can baya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ba su yi saɓani ba game da Allah ta'ala ya ce su bi addinin musulunci, suka ce a'a Yahudanci za su yi, Nasara suka ce a'a Nasaranci shine addini, har suka ɗauki waɗansu daga cikin bayan Allah suka jingina zuwa gare su. To Allah ya ce ba su yi saɓani ba illa min ba'di ma ja'ahum ilmu, ko sai bayan da ilimi ya zo musu, wato ilimin shine sanin musulunci shine addini. Da haka Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina. Ai lam yakun alladhina kafaru, wanda suka kafirta ba su kasance ba, min ahli alkitabi, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi su ne Yahudu wa Nasara, wal mushrikina, da mushrikai, ba su kasance munfakki da masu rarrabuwa ba, Masu saɓani, an gane ko? Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai da hujja bayyananniya ta zo musu. Wata hujja ce bayyananna da ta zo musu wadda zuwan ta suka yi saɓani? Allah ce rasulun minallahi, shine manzo daga Allah, ya talu suhufan mutahhara, wanda ke karanta musu takardu masu tsarki, su ne takardun Alqur'ani. Fiha, a cikin wannan takardu na Alqur'ani akwai kutubun, rubutu wanda ya zama to qayyiman, daidaitacce. Sai Allah ya ƙara bayani, ya ce ai wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum bayyina. Allah ya samu dace. Madaukakin sarki ya ce illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan ilimi ya zo musu bit tauhidi na kare ta Allah, bagiyan min al-kufr. Allah ce saboda zalunci na kafirci bainahum, wanda yake a tsakaninsu. Ai mala ya ce ma'ana ikhtalafu, sun yi saɓani ne ko ai makhtalafu, ba su yi saɓani ba, illa lil baghi bainahum, sai dai saboda zalunci da yake tsakaninsu, la li ghairihi, ba dan wani sa ba. Fa aqiba bi jaza'i mithli amali, da haka sai Allah ya kawo sakamakon irin abin da suka aikata. To menene sakamakon su? Fa qala, sai Allah ya ce wa man yakfur bi ayati llahi, duk wanda ya butulce wa ayoyin Allah, ya kafirce ma ayoyin Allah, bai bin su, to fa inna Allaha sari'ul hisab, ya sani shi Allah dai mai gaugawan hisabi ne, ai almujazatu lahu, wato zai sakan kama duk wanda ya wani aiki na butulcewa Alqur'ani. Sai Allah ya ce
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Allah ya ce fa in hajjuka, idan su waɗannan Yahuda da Nasara suka zo domin su kafa maka hujja, ai su yi hayaniya, ma'ana mala ya ce khasamuka, suka zo kafirai su yi hayaniya da kai ya Muhammad, fi dinin Islami, bisa ga zancen addinin Musulunci, ba'da qiyamil hujja alaihim, bayan ka kawo musu hujja, sai suka zo suna so su tsaida maka wata hujja, su nuna maka cewa ai addini na nasu shine addini, sakamakon cewa su aka fara baiwa littafi kafin kai a baka littafi. Na'am, an ba ku littafi, ma'ana an aiko muku Annabi Musa, Annabi Isa da sauransu. Sun zo da wani annabi daga cikin annaba ya zo da Attaura, wani ya zo da Azzabur, wani ya zo da Al'injil. Wannan haka ne, duka sun zo da shi. Amma wace shari'a ce take cikin wannan littattafan? Duka shari'a da take cikin waɗannan littattafan shine abi Allah kuma a bautata ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. To idan suka zo maka da wata hujja, suna so su yi hayaniya da kai akan haka, Allah ya ce faqul, gaya musu, ni dai aslamtu wajhiya lillah, na miƙa fuskata zuwa ga Allah. Aslamtu wajhiya lillah, na miƙa fuskata zuwa ga Allah, wa man ittaba'an, da kuma duk wanda suka biyo ni, duka mu miƙa wuyan mu ko fuskar mu zuwa ga Allah. Me yasa Allah ya ambaci huska? Sai Allah bai ce mun miƙa jikin mu baki ɗaya ba. Me yasa Allah ya ce aslamtu wajhi? Allah bai ce aslamtu badani ko jismi ba, sai Allah ya kawo huska, saboda a jikin ɗan adam huska ita ce mafi karamci, ita ce gaba mafi sharafa, mafi ɗaukaka da karamci ga jikin ɗan adam. Idan mutum ya tunkaro ka, idan yana cikin farin ciki, da ya za ka gane yana cikin farin ciki? Da fuskar shi. Da ka kalli fuskar shi za ka gane wane yau yana cikin farin ciki. Haka in yana cikin damuwa, da ka dubi fuskar shi za ka gane wane yana cikin damuwa. Ashe fuska ta zama to wata alama ce wadda ita ce take nuna kasancewar mutum ga yadda yake. Kenan don haka Ubangiji ta'ala ya ce aslamtu wajhi, na miƙa fuskata lillahi zuwa ga Allah, wa man ittaba'an, haka nan da dukkanin waɗanda suka bi shari'a ta, ma'ana suka bi tafarki na, su ma duka muna tare da su, mun miƙa wuyan mu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa qul lil ladina utul kitaba, da yawo waɗanda aka bai wa littafi, su ne al-yahud wan nasara, Wal ummiyina, da kuma ummiyai, su ne mushriki Makkata, wato mushrikan Larabawa. Idan aka ce al'ummi, kamar da mafi yawancin malamai suka bayyana ko suka fassara, al'ummi shine wanda bai iya rubutu, bai iya karatu ba. To amma yayu idan muka diba kuma yadda tsarin rayuwa ya taso, al'ummi bai ɗaukar wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba. A'a, sai dai a ɗauke shi a matsayin wanda bai iya rubutu ba kila, amma ya iya karatu, ko kuma wanda bai iya karantawa ba amma ya iya rubutu. Tunda ka rubuta abin da baka iya karantawa ba, mai amfani shi? Ko ka karanta abin da baka san abin da ake nufi ba, mai amfani shi? To amma idan muka ɗauka Larabawa, ai Larabawa musamman ayar da take cikin suratu Aljumu'a, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aiko manzo daga cikin ummiyai, ko? Sai malamai mafi yawanci suka fassara da al'ummi kamar yadda muka yi bayani. To ai Larabawa a zamanin jahiliya mutane ne wanda suke alfahari da waƙa, kamar yadda muka yi bayani karatu na biyu ko na uku da ya wuce. Mutane wanda suke alfahari da waƙoƙi, kuma waƙoƙin da rubuta su suke yi. To da wani yare suke rubuta su? Eh, ai da yaran su suke rubutawa. Eh, da yaran su suke rubutawa. Suna alfahari da waƙa ƙwarai. Wanda a lokacin na so in tuno waƙar da Hassan bin Thabit yayi ta baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya da mushrikai suka mai hajamu, suka mai suka. Na yi na Malam Mustafa ɗan ɗalibi, shi ma ina ganin yunwa ta yi mai aiki, sai ya gaza gano ta. Inna zawaiba min Fihr wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan lin-nas tuttaba'u, yarda bihi kullu man kanat sariratuhu taqwa al-ilahi wa bil amri alladhi shara'u, sajiyatu tilka fihim ghayru muhdathatin, innal khala'iqa fa'lan sharruha al-bid'u. Ha, yanzu ma kaga mala ya tuna. Eh, da kaji wannan baitin kai ka san akwai magana a ciki. To Larabawa suna alfahari da waƙa ƙwarai, domin da ita ake konkur. Mutum zai zo ya yi waƙa don ya waƙe kai, har ya zamanto musamman yanzu ka diba yara ƙanana, duk karatun da za ka yi ma yaro, in ka yi mai da waƙa, ya yake cikin kashi? Yana dandana ya ɗauke shi nan da nan. In dai da waƙa ne, da yaro da mace nan da nan sun ɗauke, in dai waƙa ce. Eh, sai Hajiya Ladidi nan da nan an shaye. Kaga waƙa na saurin shiga cikin kanunsu. Shi yasa malami mai abin ga Jazariya da ya tashi ta sai ta ya ce ya yi ta ne don yara, kuma sai ta yi ta da waƙa, ya yi ta da waƙa. Da haka mu za ka ga musamman can wurin da muka ɗanyo karatu, za ga musamman yara ana musu Jazariya da waƙa, nan da nan sun ɗauke ta. A kama nunin sakina wata da sauransu, duka da waƙe, nan da nan sun ɗauke. Da wani waƙa, wata waƙa da muka taɓa rubutawa ta Bahaushe, ta da Hausa, ga mata waɗanda ba su sa hijabi, masu hita ga hili babu hijabi. Na manta waƙa, ni na rubuta ta tun ina primary, amma na manta ta yanzu. Kai ina can ban ma iya karatu ba, amma na yi dogon baiti a kanta da Hausa. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbi, taimaki mai hijabin gaskiya, matar da ba ta sa hijabi ja'ira, ta kafircewa Allah kafira, mutabarrija mutazayyina mai ɗan gele, kai can ki tuba ki sanya hijabin gaskiya. Na manta ta wallahi, dan ina maka labari tun quatre tun quatre-vingt quatre, me ake cewa, 96, 95, 96. Dan tun ina CE1, ban dai kai aji na biyar ba. To da na bar ta ga yanzu na manta ta, amma da duk ina ta yin. To ire-iren waɗannan abubuwan, su Larabawa suna yin alfahari da waƙoƙi. To da haka da Allah ya tashi kawo annabinsa, sai aiko annabi daga cikinsu.
Sun san shi, sun san nasaba shi, sun san dangantakar shi. Sai ya ba shi wani abu, shine Alqur'ani, mu'jiza wadda su ba su iya kawo irin ta, kamar yadda muka yi bayani a can baya. Tunda suna ganin sun iya, sai Allah ya kalubalance su akan su kawo wani abu da ya kama da shi, ko da sura ɗaya ne ko aya guda, duka abin ya gagara. To nan shine Allah ta'ala yake cewa idan sun kafa, ka gaya musu, ya ku Ahlul kitabi wal ummiyina da mushrikan Larabawa, a aslamtum, ai aslamu, shin kun miƙa wuya, annahu qad atakum min albayyinat, bisa ga abin da hakika ya zo muku na hujjoji bayyananu, ma yujibul islam, abin da ke wajabtar muku da cewa lalle musulunci shine addini, wa yaqtadi husulahu, kuma yake nuna tabbatuwarsa, la mahala, babu makawa. Fa hal antum aslamtum, shin ku ɗin nan kun miƙa wuya, aw antum ala kufrikum, ko kuma a'a, har yanzu kuna nan akan kafircin ku? Fa in aslamu, Allah ce da za ku miƙa wuya, to faqad ihtadaw, da kun shiri. In har kuka miƙa wuya, to kun shiri min dalali, daga bata. Wa in tawallaw anil islam, in ko kuka kau da kai daga musulunci, to fa inna ma alayka albalag, ya rasulullah, ka sani kai dai babu komi akan ka sai dai isar da manzanci, ai at-tablighu lirrisala, ka isar da manzancin annabta. Wallahu basirun, Allah mai gani ne, bil ibadi, game da bayinsa, fa yujazihim, kuma zai saka ka musu. Sai Allah ya ce innal ladina
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, waɗanda suke butulcewa ko suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, suke kashe annabawan Allah, bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, kuma suke kashe mutane waɗanda suke umarnin mutane bil qisti, da adalci, ai bil adli, da adalci, minan nas, a cikin mutane, wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Waruya, mala ya ce an ruwaito, annahum qatalu 43 nabiyyan, su Yahudawa sun kashe annabawan Allah kusan 43 wanda suka kashe annabawa 43 suka kashe. Daga cikinsu akwai Annabi Yahya, ko akwai Annabi Yahya. Shi Annabi Isa ba mu cewa sun kashe shi, domin Allah ma cewa yi wa ma qatalu, ai ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, kuma ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an yi musu kamanceceniya ne da shi ga wani. Amma sun kashe annabawa, haka nan sun kashe duk wani mutum da ya zo yana umarni da adalci. Don haka duk wanda kaga zai sa hannu a kashe malami, ko ya sa hannu a kashe wani mutum wanda yake Umar yake ƙoƙarin sanya adalci a cikin al'umma, to ba Yahudi ne. Domin ɗabi'ar Yahudawa ce, shi bai so a yi adalci. Don haka ga Faransa ita da ba cikakka ba Yahuda ce, babu abin da ke cikin kanta in ba zalunci ba. Ta zalunce mu, ta zalunci kakanninmu, kuma dan renin wayo, kuma yanzu har yanzu so take a warta ta tahi, wai ba ta tahiya tun da gidan uwarta ne, ba su tahiya. To Yahudawa babu abin da ke kansu in ban da zalunci. Wannan zaluncin su kashe annabawan Allah, su kashe dukkanin wanda yake umarni da kyakkyawan aiki. Yau a tarihin duniya, duk mutumin da duk wani jagora wanda aka kashe a duniya, me yasa aka kashe shi? Ku ɗauka duk wani jagora, kan ba ku ɗauki maganar malamai ko wasu annabawa, a'a, shugaban ƙasa ne ko wani mai wani matsayi a cikin rayuwa ta duniya.
Je ka bi tarihi, me ke sa a kashe shi? Zaka ga ana kashe shi ne ba dan komai ba, saboda yana so a tsaye da adalci a cikin al'ummar shi, saboda an gano mutum ne mai gaskiya a cikin al'umma. Don haka duk yadda za a yi a kautar da shi, za a kautar shi. Kuma duk mutum, duk shugaba ko duk jagoran da aka kashe a duniya, tun daga lokacin da kai ka samu labari har zuwa yau, je ka bincika ka gani wai suwaye su kashe shi, sai ka ga akwai hannun Faransawa a ciki. Babu wani mutum da za a kashewa, ɗauki a hankali ma, ba sai a je nesa ba. Ɗauko Kadafi, wa ya kashe shi? Thomas Sankara, wa ya kashe shi? Saddam Hussein, wa ya kashe shi? Mursi ko mene da sunan shi wanga na Egypt, wa ya kashe shi? Duka su ne za ka ga su ne. Duk mutumin da ya ce zai a cikin ƙasa, ya sun kashe shi, don saboda suna da ma'aikata. Ma'aikatan da nasu su ne masu gashi irin naku, suna magana da yarenku. Haka manzo Allah ya ga, wallahi annabi gaskiya ne, wallahi annabi gaskiya ne. Yace suna nan cikin ku, suna magana da yarenku suke magana, suna cin abinci tare da ku, suna kwana tare da ku, za su zo su yi muku illa, su muku illa, saboda aiki ne, kwantara ce wai, saboda wani abu na rayuwar duniya, saboda dan abin da bai taka ya karya ba, a baka kuɗi ya Ibnu Adam, a baka naira ko a baka sefa ko a baka dola ko a baka euro ko a baka star pound sterling ko a baka riyal ko a baka menene, wai ka kashe mutum. Kai kana ganin ka kashe mutum ka more. Duk wanda ya kashe mutum bai samu zaman lahiya. Ka kashe mutum haka kawai ba dalili, to ba ka samu zaman lahiya ko sai lahiya. To su Yahudu abin da ke kansu shine su kashe mutane. Shine malai ya ce an ruwaito annahum qatalu 43 nabiyyan, su kashe sama da annabawa 43. Fanaharu 170 min ibadihi. Sa'ad da sun samu waɗansu kuma sama da mutum 170 daga cikin bayansu wanda suka hana musu yin musulunci. Daga ciki faqataluhum, sun kashe wasu, wa qasadu qatala annabi sallallahu alaihi wasallam, kai har sun so ma kashe annabi tsira da abincin Allah su bar shi. Kai shi ayat suka zo su kashe shi. Lokacin da aka aiki wata, aka sa mata, aka sa poison a cikin kawar nama, kafa ta nama ta akuya, aka ta aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ji karama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka yi mai wannan kafar da poison nan, sai ta gaba manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, kakkace ni fa inni masmuma, lalle ni an samu poison kafan nama, an gashe, an komi, an gyara, amma ta ce la ta'kulni fa inni masmuma, an sa min poison. Kaga nan bai ci ba ko? Sannan aka yi ƙoƙari kuma ƙarƙashin wani Bayahudi wanda ake ce Labid bin al-Asam, wanda yake aka yi manzo Allah sihiri, sihirin da aka sa a cikin rijiya dabi shi ma don aka ce manzo Allah. Da in an yi sihiri ya yi tasiri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dalilin da yawa, dalilin da yawa sallama yana da kariyar duk duniya babu mai ita, duk duniya babu mai ita, amma kuma a yi mai sihiri kuma ya yi tasiri a gare shi da izinin Allah. To in an yi wanzan Allah sihiri ya yi tasiri gare shi, da Allah da ni da kaiwa ai kula ne ni da kai ya yi zaman cewa dole ma a yi mana sihiri kuma ya yi tasiri da wuri ma nan da gaggauta ma sihirin zai yi tasiri, da gaggawa ma sihiri zai mai tasiri. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'o'i da yawa, azkaru sabah, azkaru masa, zikirori da fita daga cikin gida, zikirori na shiga ban daki da fita ban daki. Za ka shiga kasuwa ma akwai addu'a da manzo Allah ya ce kai. Ka tafi wani gari wanda baka san mutanen gari yadda suke ba, za ka shiga garin akwai addu'ar da za ka yi. Hawa abin hawanka akwai addu'ar da za ka yi. Ka gidanka ma in ka dawo za ka shiga akwai addu'ar da za ka yi. Duka wannan wai ka yi ne don Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka kariya, kuma ba wai Allah ya gagare ba kariya ba ne da baka yi addu'a ba, a'a, dan a karantar da kai ne. Kuma yana buƙatar tsari, kuma yana buƙatar mai tsari.
In ba kai addu'a ba ma, Ubangiji ya ganin dama Allah ne baka kariya, tun da bawan shi kake. Ganin dama Allah ne baka kariya, ya baka tsari, duk abin da zai baka ya baka. Amma bari a karantar da kai, a nuna maka cewa ababe da yawa suna buƙatar mataki ne, ba kai tsaye ba. Allah ya dace. Ina da muke yake cewa bashiru ai a'limu, musu bushara ko sanar da su, su masu wannan aikin na kashe annabawa da kashe masu yin adalci a cikin mutane, yi musu bushara bi azabin alim, da wata azaba mula wadda take mai tsanani, mai zafi. Wa zakara bushara anan, ta yi musu bushara. Ai muka mun san idan aka ce mutum bushara, da me ake bushara? Da abin da ke na farin ciki ko? Kenan ba bushara ake nufi ba, ba irin wanka bushara ta yi maka bushara da abin da yi ba. A gaya mai da yin wannan aikin kuma ya sani ga fa abin da zai faruwa gare shi in bai tuba ba. An fahimci wannan? Na Allah ce ula'ika, masu waɗanda aikin, ai allazina habitat a'maluhum, su ne waɗanda batalat a'maluhum, ayyukansu suka lalace. Waɗannan ayyukan ma amiluhu, abinda suka aikata, min khairin, na alkhairi, ka sadaka, kamar sadaka, wasilatu rahimin, da sadar da zumunta. Sun bayar da sadaka, sun sadar da zumunta. To amma kasancewar mutane ne waɗanda suke ƙin ayoyin Allah, mutane ne waɗanda suke kashe annabawan Allah, suke kashe masu yin ƙoƙarin tabbatar da adalci a cikin mutane, waɗannan ayyukan da suka yi na alkhairi suka lalace, yanzu gurɓata suka lalace fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, kuma ba su da sakamakon ƙwarai a ranar alkiyama. Wa ma lahum min nasirin, Allah ce kuma ba su da mataimaka waɗanda za su taimake su, mani'ina min al'azabi, wanda za su hana Allah ta'ala ya azabtar da su. Sai Allah ya ce:
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Ubangiji ta'ala ya ce, alam tara, shin baka gani ba ya Rasulullah? Shin baka gani ba? Kamar nan ana tambayar manzo Allah ne, shin baka gani ba? Ya bai gani ba? Ilal ladina utu nasiban, game da waɗanda aka ba su wani rabu, ai hazza min alkitab, aka ba su wani rabu na littafi na Taura. Wato rabu shine aka fahimtar da su wani abu da ke cikin Attaura, sun karɓi Taura, sun kuma to sai Allah ce ashe baka gane su ba? Yud'auna, a kiran su, ila kitabillahi, akan su zo zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, domin ya hukunci a tsakaninsu. Ma'ana ana kiran su zuwa ga Alqur'ani, fi khilafatihim, game da sabanin da yake tsakaninsu, shu'uni hayatihim, kuma littafin ba su labarin sha'anin rayuwarsu, ma'ashi, da yadda kuma abin rayuwarsu za ta kasance ta rayuwa. Fala yastajibu jami'an li hadhihi da'wa, amma dukkaninsu ba su amsa ma wannan kira da Allah ya yi musu. Don haka musulunci, Alqur'ani, babu abin da bai zo da shi na rayuwa ba, babu shi. Da kuskure ne dan adam ka ce wai akwai al'amari na rayuwa, akwai al'amari na addini. Rayuwar ka gaba ɗaya babu abin da musulunci bai tattauna a kai ba. Alqur'ani babu abin da bai zo da shi ba na rayuwa. A matsayin ka na musulmi dole ne mu fahimci wannan. Rayuwar ka gaba ɗaya tana ƙarƙashin musulunci. In ko rayuwa ta da taka gaba ɗaya tana ƙarƙashin musulunci ne, to wajibi ne mu karanci Alqur'ani mu ga me Allah ya ce game da wannan, mu ga me Allah ya ce game da wannan. In ba dan Rayuwarka da tau gaba ɗaya tana ƙarƙashin musulunci ba, yaya za a ce in za ka shiga ka je wajen fitsari ko sai ka musulunci ta duba wannan musulunci da yadda rayuwar da yadda za ka rayu zama to cikin rayuwa ingantacciya, yadda za ka zama to a cikin nutsuwa da zaman lafiya, yadda ba ga yadda muna magana bisa ga abin da shi siyasa, ko muna magana duran mu, ko muna ma'ana musulunci daban, maganar musulunci daban, siyasa daban. Siyasa ba musulunci ya kawo siyasa. Allah illa ba irin mu siyasa da demokuraɗiyya. Idan akwai siyasa ta musulunci wanda ya kawo ta demokuraɗiyya. Siyasa demokuraɗiyya ita ce wanda Faransawa suka kawo mana. Kullum ya kuma da ta da magana Faransawa da ne da yawa. Dole sai da kullum ko ɗan wucewa da ai ta kawo mana wata siyasa ta banza doyi wanda ba mu iya ba ma, muka zo muka sa kanmu a ciki ko ba mu iya ba. Amma akwai wani littafi da Ibn Taymiyyah ya rubuta wanda ake ce ma as-siyasatu shar'iyya fi haqqir ra'i war ra'iyya. Siyasa ce kawai a ciki. Amma a ƙarƙashin aya guda tal, ƙarƙashin aya da ya yi rubuta wannan ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum, idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Kada aka fara magana siyasa. Ai dan siyasa yake wajen kamfani yake amma ni in kace zaka yi ba ka yi ba murani da a cikin dawa na saka ya kake ba za ka yi shi ba. Amma ba ai kare ta yi shi. Wala ina za a samu madarar da za a dawo da ita ba nonon da za a dama wurin. Amma ba amma ba hankali na ya kamata ya tsaya da zai mana. To ɗan siyasa duk lokacin da ya zo sai ya muku maganganu ne da hankalin ku zuwa shi, ko ya sha hankalinku, ya nuna muku shi sai kaza zai mu kaza, sai ku ga a wanga namu ne, wanga inda muka so. To shi ne Allah ya ce wadhkuru, ku tuna, ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah gare ku, in kuntum a'da, a lokacin da da kuke makiyan juna, ba ku ga maciji, inji Bahaushe. Ya zo cewa akwai wasu ƙabilu guda biyu na Larabawa, Aus da Khazraj. Aus da Khazraj sun yi shekara 40 suka yaƙi, ana kashe mutane. Dalilin yaƙin koyon kurciya, ɗan koyi na kurciya yasa aka shekara 40 ana kashe mutane. Jahilci da kwa hauka. Da za ka ko za ka ci hauka, amma me yasa?
Malamai su ce akwai wani shi kuma wancan guda makiyayi ne. A gane, shi manomi akwai icce cikin gonar shi, za ka wannan iccen wata kurciya ta zo ya bisa iccen da ta gije sai mai ya gani, shi kenan sai na ta ƙoƙarin kula da wannan abin. Shi kuma makiyayi yana kiyar raƙumi ne. Kaga shi ko raƙumi dama abin da ke sama zai ci. Wurin cin abin da ke sama sai ka kaɓike wannan gijin. Sai ka kaɓike gijin ya faɗo.
Qala.
Shi ne Allah ya ce, "Idh kuntum a'da." Ku tuna lokacin da kuke makiya, fa allafa baina qulubikum. Sai Allah ya zo ya haɗa tsakanin dalilin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita ce siyasa. Ai manzo Allah da ya zo sallallahu alaihi wasallam, ai ba kamo sai ya ce kai dole sai ka dawo kai ma sai ka bi shi. A'a, hanya ce aka yi ta bi, hanya ce aka biya ya za a yi. Da haka duka duniya, duka al'amarin rayuwa, sulhu ne ke gyara shi. Matukar in dai za a zamna a tattauna, in dai za a zamna a yi magana, wanga ya yi, wanga ya yi, kowa ya saki abin da ke bisa gare shi. Ni an zalunce ni, amma in haƙuri da zalunci da aka yi min. Kai ka yi zalunci kuma ka tabbatar da cewa lallai ka yi zalunci, amma ka ba da haƙuri. Magana ta ƙare, ta wuce wannan wurin. Amma wanda aka zalunta, shi abin da aka zalunta shi ya riƙe shi, ba zai yarda ba, babu wanda isa shi mai karɓa shi shi sai ya rama. Sannan shi kuma wanda ya yi zalunci, ya tabbatar da ya yi zalunci, amma shi ya shi ya ce ko so ina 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 shirin ka. Allah ko zaman lafiya. Kaga ba za a zauna lafiya. In ana son haɗin kai, baki. Don akwai haɗin kai, akwai haɗin baki. Idan ana son a haɗa kai, to sai kowa ya bar abin da ke bisa gare shi wanda yake ba daidai ba, a komo a diba menene daidai a ɗauka bisa gare shi a kai. In ba na wasu rai, kai ma ka bar naka son rai. Mu gani magabata akan me suka tafi. Magabata sun tafi a kai. Idan mun yi haka, ko karkacin daga ana yi da ƙungiyoyi duk ba a samu su. Aka ce wanda ɗan kaza, wanda wane kaza, da da ya son rai da son rai. Kai ka san kana da son rai, kai ka bar naka son rai. A tun daga zamanin zuwa waɗanda suka zo muka minista to sai mu bi shi. Imam da alaihi yake cewa duk abin da bai zama to addini a zamanin manzo Allah sahabbansa ba, to yau ko gobe abin da bai zama addini. Duk yadda kake ganin abin da yana da kyau, in dai a zamanin manzo Allah sahabbansa ba a yi shi ba, a yi addini ba, a yi wannan abin da sunan cewa an yi addini ba, ni da kai yau da mun yi shi, wallahi bai zama addini. Bai zama addini. Ai ba mu aka saukar ma addinin ba. Addini da aka saukar ma Allah sahabbansa su suka ga yanda ya yi, ya karantar da su, bayan ya karantar da su kuma suka ga abin da ya yi kuma suka aikata. Wani daga ciki suka aikata ya ce musu ga yadda za ku yi. Wani suka aikata bai ce musu komai ba. Haka suka rayu har manzo Allah ya bayyana da waɗansu mutane daga cikin sahabbansa yake cewa, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid." Sannan ku yi riko da sunnan khalifofi shiryayyu. Khalifofin manzon Allah mun san su: Abubakar, Umar, Uthman, Ali.
Manzo Allah ce ku yi riko da hanyar su. Bayan kun yi riko da hanyar su, ku alaiha bin nawajid, ku cije, ku kame wannan sunnan da kuma duk abin da ka sa shi ka danne shi, sai dai kai za a hitawa sai igiya ka taushe a ta sha, wallahi ba ta hita, ba ta hita. To da haka duk abin da za mu yi, in ba abin da waɗancan suka yi, ɗan uwa mu yi haƙuri, wallahi mu yi aikin banza, babu ladan da Allah zai ba mu. Ko da muna ganin mun yi abin ƙwarai ne, ko da mun yi abin ƙwarai, dole ne idan ka zo da wani abu na addini kake ganin addini ne, dole ne aka wannan aiki. Wa ya aikata wannan aikin? Ai wannan da Allah ya zarge su akan cewa su wata kuma su riƙe ba, ba su yi ta kuma kamar yadda Allah ya ce ba, da ya ce ma haqqa ri'ayatiha, ai ba su kiyaye ta kamar yadda Allah ya ce su kiyaye, ba su kiyaye ta ba. Sai Allah ya bar musu kayan su. Duk wanda zai yi wannan aiki na addini sai ya tsaya ya ba Allah ya yi, ya sahabban manzo Allah suka yi, sai ya samu ladan wannan aiki. Sai Allah yake cewa ku taho zuwa ga abin da hukuncin Allah, littafin Allah yake kira ku da sha'anin addinin ku da sha'anin rayuwa. Yawanci Allah ya ce musu asaba thumma yatawalla fariqun minhum, ya ka samu wani yawa daga cikin su suka juya baya, mu'riduna, su kau da kai an qabuli hukmihi, akan karɓar wannan hukuncin nasa, kama hasala, kamar yadda ya faru Yahuda, aka samu wani zina minhum, aka samu cikin Yahudawa su zina, mutane guda biyu suka yi zina, fatahakamu ila nabi, da aka sai suka zo da sunan a yi musu hukunci da shari'a a wajen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa hakama alaihi, Allah ya musu hukunci akan cewa jefe su za a yi. Domin a shari'a, kamar da muka yi bayani, bulala 100. Ƙato 100. Sai an tai an bashi irin nan kamar ta baya ya kai, ya samu ruwa ya sha, samu sikiriri ya dace. Sai a bi daurin bulala ta gidan sarki sai a buga mai. Ƙaton ba a kai. Ta ga ta malam. Bismillah. Mai tausayi, wanda bai Allah cikar tausayi. Kana gani aka musu bulallai da su kai. Ai mutum ya san cewa akwai su masu bulala. Bulala 100. Alhamdulillah. Ya bulala gado ka. A ce yau an samu wasu aiki bulala 100, gobe a samu wasu ma su sha bulala 100. To ji da su wace sun bari. Ai musulmi, ai duk yadda ka kai da kana ganin kana yanci, duk da ke ganin ka kai kare mutunci ka, billahi lazi musulunci ya yi son ka. Kai mutum ka ga musulunci ba yi ka son ka. Dan musulunci ne ba dan wula ya ta kare maka mutunci. Duk wannan ɓanna ta za a yi.
In aka samu wanda suka yi aure, su kuma sai a jefe su, a je a gina rami, a zura su dai kai da za a hannuwansu suna cikin hannu ne, sai ka yi a zo ga hilin idi inda kowa yana nan, ko hilin kasuwa, kuma a tsarar da kasuwa akwai ɗan ƙauye, akwai ɗan barika, akwai kowa da kowa. Yawmal jam'i, da kowa ke tattaruwa a bautar Allah, sai a bi da karanta ba abin nan kowa da ka karɓa ba, kar ka je ka bi ka riga arawa da ba su da azanci, ba ba azanci gare ba ko ka ta. Ai ba cewa ake, ba so ake yara ne kai tsaye shi ba. Yara aka ga ɗayan kanana daga ɗan shekara zuwa ƙasa, sai a tara musu waya da duwaci, a ce bismillah, ku ta yi musu aiki, su yi ta kaɗin su, su mutu. Kuma in suka a fece su, kuma a zo a yi musu sallah, sannan a ta musu ne su kuma a makabartan musulmi. Ai haka ya taɓa faruwa da wata da ta yi jina ta bakin mahillaci, ta yi jina, da ta yi jina ta yi ta ciki, ta zo ta ce, ya Rasulallah, ga abin da ya faru. Ta da kai ta kewayo da tana magana, manzo Allah ya kai nan. Manzo Allah ya sai ce, to ya aka yi lahiya? Sai ta ce, ai gashi, gashi, gashi. Manzo Allah ce, to dai in kika haihu, kika shayar da ki da sai. Tunda ta je ta haihu ɗanta, ta shayar da shi, ta yaye shi, ta dawo ta ce, ya Rasulullah, tana da wala hawla wala quwwata. Wanga imani akwai ƙarfi gare. Sabiqun al-awwalun kenan. Manzo Allah ya je aka jefe ta. Bayan an jefe ta, aka zo aka yi mata sallah, aka yi mata sallah, aka binne ta. Umar ya ce, ya Rasulullah, mace ta yi zina, ai mata laifi, ta yi laifi, kuma kai mata sallah. Ka shi Umar gane yake ba abin ya ma yi girma. Ka ga dama cikin mutane akwai irin su Umar da su Abubakar. Shi ne yake kai ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ya Umar, ai wannan matar ta yi tuba, wannan tubar da ta yi, ladan da ta samu, in za a raba ma mutanen Madina kakaf ta ishe su mai ta samu. Mutanen Madina kakaf a raba musu ladan, duka ladan kowa a bashi ya shiga aljanna dalilin wannan ladan, ba ya ta yi saura, ya ta yi saura. Kai waɗannan mutanen, kai ka isa ka gama kanka da su? Kuma yanzu wanda ni da kai, aljannan da wannan ba ta shiga wata muke so. Dala kuma da ni da kai wanda muke so aljanna. Musulunci ba shi musulunci a cikin zuciyarka, duk abin da ya zama to zai taɓa addini da da kai ba da musulunci, sha'ira, wata alama ta musulunci guda da aka ba ne da kuma mata ya kafa abin da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka fa inna Allah wal mu'minuna wala malaikatu ba'da zalika zahir. In ka taba shi, shi ƙyale ka, akwai Allah, Allah da ma martani. In Allah bai ba da martani ba, akwai su Umar na nan zaune, wanda jiran suka yi a cikin balle cikin da kai shi kawai a ba ni dama kawai su ɗebe bai kai. Akwai sahabbai nan. In babu su Umar, Akwai mu'mini suna nan. Kai in wanda kana ganin duk ba su iya ba, sai Allah ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kai wannan akwai mala'iku masu taimakon ba. To amma da ka Aisha ta ce da kaga huskar manzon Allah ta yi ja, da kaga irin manzon Allah sun kaɗe, to za su shi saboda an taɓa ko yau musulmi dan an yi kaza shi an kawai kuma su ne ba shi an shi an su kai ne ba wannan nan ba na ta su suka sani su da Allah, su da Allah kai kuma kai ba su da Allah kai kai.
San su da
Babu kuma babu kai shi ma babu ta shi bai ji wani ciwo na ga musulunci da haka Ibnu Taymiyyah ya rubuta wani Ibnu Taymiyyah Albani ya rubuta cewa as-salim masluli ala shafin rasul, zararren takobi akan wanda ya kuskure ya zagi manzo Allah. An ce aka ce zararren takobi ake ne da mutum ya kuskure ya taɓa takobin ne ya zama akan shi. To haka ne musulunci. Haka wallahi jama'a, baka da wani abu mai daraja kima a gaban ka kai a matsayin ta musulunci, musulmi da ya wuce musulunci. Baka da wani abu mai kima da daraja da mata ba musulunci, to duka ka kai ne a kawai. Ba inda zai ka musulunci tasgaro, ka ji kai ne ake so a kama tasgaro kawai, kai ne kawai ba. Kuma suna nan suna yi ta hanyoyi da dama suke bi. Da haka malaman mu Allah ya saka musu da alheri, musamman bisa ga sauka alakwal ta Juma'a aka ce sai ka yi kiyaye ya wannan abin, ya diba wannan abin. Da kina a ce ba a sauka a ce sai kai, sai kai kana ƙoƙarin ka ɗauko yara ka gida, ka kawo su gida shi kai masallaci. Sannan mafi yawancin ɗan da ƙasa ne suka fi masallaci, kuma mafi yawancinsu masu ke kula da waɗannan masallatai sai suna da su da masallaci. To ai ba ce ne ta ya da malaka ba da ce in ba a cire a babu juma'a gaba ɗaya ba da sunan babu aiki da juma'a, to a yi wani abu da ya wuce. Ko mu ba ga su ba, duk wanda ya taso, duk wanda ya taso ya samu. Saboda suka tsara abin su. To yau mun samu dama ba yau dama ba, to ana mu dama ba yau dama mu ba ta da ba ya ce inda ana to musulunci da sun zanga zanga ba da wanda muka kira zanga zanga yawa ne ake yi a gyara minista da shawara da ake yi conseil académique, conseil ba conseil ba.
Diba musulunci abin da yake so kullum, diba gobe, yanzu ko ba a yanzu ba, a dibin menene abin da zai haifar. Shin in lokacin da Abubakar ya ce ya zaɓi Umar ya zama to bayan mutuwar shi, a cikin takarda wadda Abubakar ya rubuta, sai da ya rubuta cewa a zaɓen muku Umar ya zama khalifa, idan ya yi adalci, ya yi haƙuri, wannan shi ne abin da na sani, amma idan ya canza, bai bi abin da Allah ya yi ba, ban san abin da ya yi ba, amma wasu ya alamu zalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Duk wanda suka yi zalunci to su san makomarsu gobe alkiyama yaya za su kasance. Wannan fa khalifa da yake wasiya zuwa ga khalifa da uwan shi. Allah ya samu dace. Abin da muka karanta da wanda ke na kuskure ne kuma Allah ya gafarta muna. Muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya shirye da ku, ya shirye da ku, ya shirye da iyalanku. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu iko mata, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiya mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ba mu ikon yin ibada da lafiyar da ka ba mu. Jami'an tsaron mu da iyawarka, ka tsare mu da tsarewarka, kare mu da kariyarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.